Ka gane wai suwa ya kamata ka ciyar ne? Shin dangin matarka ne suka fi haƙƙi a kanka ka yi watsi da danginka? Ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya yana kwana da yunwa, mahaifiyarka tana kwana da yunwa, ƙanwar mahaifiyarka tana kwana da yunwa, amma dangin matarka ka tare a wajensu? Ko ku a'a, matarka ce ta fi haƙƙi a kanka ma ba ma dangin matarka ba? Ko ko wane ne ya fi haƙƙi a kanka? Wa ya fi kamata ka kyautatawa? A ciyarwar da muke ta magana ko a Ramadana ko a wajen Ramadana, wai wa ya fi girman haƙƙi a kanka ne? Sai Allah Maɗaukakin sarki Allah ya rufa mana asiri, ya ƙaddara a sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wannan tambayar. Suka ce masa yas'alunaka ma za yunfiqun. Ma'ana Allah yake ba mu labari, yas'alunaka, ai sahabbanka sun zo suna tambayar ka, ma za yunfiquna, wai gawa za su ciyarwa, wa yafi cancantar kyautatawar su ta ciyarwa? Sai Allah ya bashi amsa yake cewa qul ma anfaqtum min khairin, ka gaya musu cewa ai abda abin da za ku ciyar na alkhairi na halaliyar da kuka tsitsirfo a cikin dukiyarku, to asalin wanda ya fi kowa haƙƙi a kanku shine falil walidaini. Mai Allah ya fara faɗa? Falil walidaini. Wanda ya fi kowa cancantar sadakarka da kyautarka da kulawarka su ne iyayenka, mahaifanka. Don Allah a rayuwar mu ta yau haka muke? Daga lokacin da ka gama digirinka ko ka gama iliminka, ka samu aiki, ka fito daga ƙauye, ka zo ka tare a birni, ran da Allah ya ma arziki, abu na farko da kakan yi shine ka gina wa kanka gida, ka sayo wa kanka mota, ka sayo wa matarka mota. Kuɗin makarantar da muke kashe wa 'ya'yanmu a wata ɗaya ko a tam ɗaya, wallahi sai ka ga a shekara ba ma kashe wa iyayenmu. Don Allah jama'a, ina muka baro haƙƙin mahaifiya? Ina muka baro haƙƙin mahaifi? Da abin da muka samu daga mu sai matarmu, daga mu sai 'ya'yanmu. Wadda kuma a nan Alƙur'ani yana gaya maka cewa asalin wanda ya fi kowa haƙƙi a kanka shine alwalidain, su ne iyayenka guda biyu da Allah ya maka arziki. Shi yasa wani lokaci na taɓa gaya wasu 'yan uwa muna irin wannan karatu da su, nake ce musu anya ba zalunci ba ne a ce matata da bata sanni ba watakila sai bayan na gama zama aminu na, na gama abin da na zama a rayuwa, Allah ya haɗa mu da ita na aure ta. Amma yau da na aure ta, ya kamata kuna jin adalci ne a yau ta zo tafi mahaifiyata da ta haife ni, wacce ta goye ni, wacce ta shayar da ni, wacce na cije ta ba iyaka, wacce na mata fitsari a gada ba iyaka, wacce na ɓata mata rai ba iyaka. Duk wannan alkhairi da ta min a rayuwa sai in manta da shi. Yau na yi aure, matata ta fi ta daraja.